Cikin bayanin da Garba Hori ya yi na magana Janar Bello Sarkin Yaƙi, alhaƙiƙanin gaskiya abin da ya sa Janar Bello Sarkin Yaƙi ya dawo Najeriya, Cika Malami ya mai sai. Kuma shi ne dalilin da ya sa da za a yi aka ce an ɗauke ciyaman daga Kebbi Central don su samu dama ka ɗan takarar gwamna. An ka ce an ba Kebbi North takarar ciyaman na party saboda su yi wannan. Bayan sun yi haka nan kuma suka koma Abuja. Ai munan mun ka taho mun ka ce mun ka yi zaɓe, mun ka ce ga inda chairman local government da chairman zai zama. Nan local government shidda mun ka zauna wurin ga muka yi zoning, an ka kai an ka ce chairman zai zauna Argungu. Da sun ka can sun ka canza zuwa ga idan aka kai Argungu, suka ce har yanzu Galaudu na da sai cikin PDP in aka kai chairman Argungu. Sannan kuma abin da suka so ba su samu ne, saboda wanga zone da an ka aji chairman cewa Argungu, Dandi, Arewa suna haɗa da PDP. Don haka duk yadda za a yi su ba su yadda ba, su sun mai da chairman Suru local government domin su ba nasu shi musu aikin da suka so. Shi yasa sun ka je da shi Janar Bello Sarkin Yaƙi da Mariya Waziri da Kabiru Tanimu, sun ka ce National Party, sun ka sai party gaba ɗai, form gaba ɗaya na Congress ɗin ga tun daga na ward har na jiha kusan 40 million sun ka riƙe. Ka gane ko? Aka ba su bashi, ba su ba kowa sai wanda suka so. Saboda mi? Idan sun bar shi saki kowa ya saye, an ka to an kai zaɓe ba su samun kowa. Don haka bari su riƙe sai wanda ya biyo ta su bashi. Don haka shi maganan nan da kuka ji an ce ta Janar Bello Sarkin Yaƙi gaskiya na. Kuma shi Bello Sarkin Yaƙi ai shi na da mai gida, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Kowa ya san gwamnonin APC na nan na biyan Janar ya shi Goodluck ya to ya musu takarar shugaban ƙasa. Idan ya musu takarar shugaban ƙasa, kaga shi ce ba shi kuma ya cikin ƙa'idodi ne ya ba su ƙa'idodin, yana da yara da ya son ya turo cikin jam'iyya kamin shi ya taho. Ba zai zo da yanzu ba, ba zai saurin dawowa ba, amma zai yi ta tura yara ne. Kuna ta ji duk gwamnonin nan Inyamurai yaran shi na suna suke ta barin jam'iyya suna koma APC. Sannan Janar Bello sai ya ɗauki Bello Sarkin Yaƙi ya kai shi, ce shi na son a bashi jihar Kebbi ya yi takara, saboda idan shi an bashi takarar shugaban ƙasa, Cika Malami zai zama vice president. Automatically Janar Bello zai zama ɗan takarar APC, amma shi na PDP zama ne. Shi ma shi Goodluck yana dan PDP zaman shi tukunna, sai su yi mata illa sannan su fita. Halin yanzu duk wani meeting da aka yi national ba a kiran Goodluck, saboda an riga an gane shi, an san abin da ke ciki. Don haka kowa ya sani, ko wato maka da wata ƙarya Janar Bello Sarki ya yi kaza kaza, yan iska na maciya amanar jam'iyya, shi yasa aka kore su. Mariya Waziri, women leader ta ƙasa, kwana ɗaya ga raba su da matar Cika Malami, tare suke, kwana ɗaya ga raba su, tun primary school har secondary school ajin su guda. Duk in mata Cika Malami za ta huwa Birnin Kebbi, duk yawon da ta kai da ita aka yi. To wayanda haka kai kana da ka to ka bi wa tahiya ka halaka kanka, sai an kai ganga sai a gane ashe rami na aka son a jewa ka, baka da mai ceto kuma jewa ka za a yi. To don haka to Allah mu sa hankali, in kana jin wani kaikayi da kana dan da sha wa'ance ne, ka fara koya ma zuciyarka son wagga tahiya, ka koya mata kin waccan tahiya, saboda an huɗe kunnuwan wasu cewa Bala shi a ɗauke da nauyin jam'iyya. In juwa jam'iyyar mi Bala ya ɗauki nauyinta? Shi na da zuwa yana ba waɗanda shi ka so kyauta kuɗi, naira 1,000, 2,000.
Wanda suka bi shi ba.
Ka gane ko? Sannan ga waɗanga nan, wallahi ni shahidi nake, duk zuwan da sun kai Birnin Kebbi, duk zaman da za a yi, wallahi in sun ka tashi garin shi da Umaru Yakubu ka yan tauna kulla su sha mai. In sun ka tai ba su da dawa da cin abinci, wallahi da cibiyan ka ba da kuɗi. Shi ba su kuɗin cin abinci, ba su kuɗin shan mai, in ma wasu takardu za a bugawa.
Ko ni na tabbata.
Ka gane ko? Wala shi ka ba su. To ɗaukar nauyin mu shi mun ka sa ɗaukar nauyin jam'iyya. Abu ya taso za a yi tahiya, a ba da kuɗi. Abu ya taso na jam'iyya rubutu gashi a yi kaza. A to za a yi meeting yanzu irin haka, mu an sha meeting da nan ga nan suka tuwa a tarbata kuɗi mai taro mai sisi a basuwa a yi lalura. To ana cewa mutum ya ɗauki nauyin jam'iyya, ina ɗauki nauyin jam'iyya? To duk wannan propaganda ƙarya ce. Jam'iyya wa ya ɗauki nauyin jam'iyya? Ce ya ɗauki nauyin jam'iyya, jam'iyya ina? To don haka ku sani ba su son gaskiya. Su waɗanga da annan sauran mahaukata ba su abin da ake to irin su Mai Nasara, su ɗirkaniya ɗaya ta suka cikin duhu na suka gudu, ba san abin da aka yi ba. Don duk abin da an kai wala Bala bai faɗa musu, wallahi bai faɗa musu abin da a ƙasa ga ruwa sai sun faɗa. Shi kawai ya to ga ƙaryar da zai shirya musu daban, saboda ya riga ya training da nata. To don haka jama'a ku sani, wala wannan magana da mun ka faɗa muku ita a ta gaskiya. Wala ba mun tara ku nan don mu ci amana. Sati 2 da sun ka wuce, ciyaman gashi lokacin da sun ka ce sun kore su, an kira su, Sun je can har Abuja, sun zauna da shugaban jam'iyya, sun zauna da kowa. Kowa ya tashi huɗu mukamin lokacin, to ai kuna a jam'iyya, wancan masu haka ai kuwa jam'iyya. To haka mina na kuka so, sun kuwa duk abin da suka so suka ce ku ce. Don haka su ma suna ƙara musu haske na abin da za a yi na kora wayancan ta tabbata. Shi yasa ba su da wata makama. Don haka kwantar da hankalinku, wannan jiha ita jiha ta gaskiya. Kuma kowa ya san rashin lahiya ya kama jam'iyyar APC. Sun to sun yi congress, an yi abin da aka ga dama, an yi abin da aka so, an amshe jam'iyya ga hannun wasu. Yadda kun ga ai ma APC shine an kaso ai muna amshe jam'iyya ga hannun waɗanda sun kare ni party, an ka ɗauko ta an ka ba wasu. To wayannan wanda ba ai ma daidai ba ta suke, mun sani, mun jiya, suna nan tafi. Don haka mu tsaya mu dage kawai sai muka ce mu kuma ba mu yadda a ɗauko wasu su wace mana jam'iyya. Can farko sun yi ta, sun sha da mu, an ka kawo Gare Malam bisa ga rashin sani, an ka sa ɗan takarar mataimakin gwamna. Ashe don a kawo shi ne don a yi mana illa ga tahiya. Bisa ga haka sun kai tai, sun kai tai. Garba Hori ya ce an yi ta farautar mutane, an yi farautar ɗan su Isa ɗan tireda. Gani nan kwana na 3 ba ni Birnin Kebbi, ba ni Mai Gwaza, ina ɓoye. To ai dan mu gidana na Birnin Kebbi 'yan sanda an ka kai. Kuma daga nan an ka tura, daga nan. Ka gane ko? A gidan Alhaji Isa ɗan tireda kasan ɗan ta'adda. Haka nan an ka kawo jami'an tsaro. Sati ne guda cikin Nijar. Ana biɗan mutane. Ka gane ko? Ko su waɗanga duk an yi biɗa su. Lokacin da ana biɗe biɗen nan, wanga ya taso zai tahowa gida, nace kashe taho garin ga. In an yi taho garin ga, ana hana mai zuwa, a hana mai kai, ba a kama shi, amma ana hana mai zuwa ko ina. Kuma an yi wannan shiri. Shi in an ce an kama shi, kan bana tashi. Amma dai a tsare a hana mai hita daga cikin gida ne. Nace mai kai ya taho sai ran zaɓe. Duk kun ji shirin da an kai.
To wannan wagga magana da ka faɗi tana ɗaya daga cikin wadda suke son masu yi har yanzu.
Har yanzu wannan shiri suke da shi.
Na rantse da Allah duk wani
Kuma da mutanen mu an ka yi shi. Duk wani wanda kun ga an ce a kama su, suka ba da suna ne.
Su kama shi.
Wallahi suka bi Tanimu ne. Duk su sun ka ba da suna ne, su Haruna Sa'idu. Duk wani wanda muka an kama su sun ka ba da suna ne. Shi na koyon su suka batun su. Tun da ma ba a cin ka da yaƙi sai an haɗa da naka.
Mun gano su wannan ba su yi komi yanzu
insha Allah. Ku tabbata wannan tahiya ta ƙwarai, ku kwantar da hankalinku. Wallahi tallahi bai yiwuwa mu shirya rashin gaskiya da cin amana da cijin gaisa hannu.
Bai yiwuwa.
Kowa ya sani wannan tahiya ita ta gaskiya, wannan ita ta tabbatatta. Mun gode muku da kun ka anshi kira wannan wa kai ne. Allah ya taimake mu, Allah shi kama muna, Allah ya karwahe mu. Assalamu alaikum.
To sai jawabi na godiya daga bakin acting chairman Yahaya Saleh. Chairman.
A bar chairman ta kan hawa mahi magana.
Salamu alaikum. A masu girma shugabannin jam'iyyar PDP, magoya bayan jam'iyyar PDP. Assalamu alaikum. To, maganganu dai sun riga sun gabata. Kuma mun ji su. Kun faɗi. Wasu kamin ko su mun san su. To, ba wai a zo nan a karanta mana takarda a wuce ba. Wallahi ba shine tahiyar siyasa ba, ko ba shine siyasa ba. Kada ciyaman na fati shi ta Birnin Kebbi a je a yi mitin na siyasa, ya kasa zowa ya kiri ciyamomi na mazaɓu, ya gaya musu cewa ga abin da an ka tattauna ba, balle har su te su iske magoya baya su gaya musu don ɗaukar mataki. Ciyaman ya sani cewa duk abin da ya je Birnin Kebbi, ni shawara ta nika ba shi wa. Abin da ya je Birnin Kebbi ya dawo ya kiri ainihin ciyamomi na mazaɓu ya gaya musu zahirin gaskiya. Su kuma kada su yi wata wata, su koma nan areas nasu, su kiri membobinsu su waɗa musu ga abin da aka ci. Shi a siyasa. Shi a siyasa. Mu nan da kuke ganin mu wallahi cikin daji muke zaune. Amma billahi lazi yanzu duk abin da aka yi Abuja wallahi ina so ina aiki. Wallahi in dai abin da ya shafi siyasa. Kuma muna da abokai can waɗanda PDP suka yi tun kawo PDP har bisa su ba su yi ba suna nan. Ka ɗauke mu jakai musu abin da muka yi.
Kai ko chairman na party na mazaɓa, chairman na jam'iyya shi kira kai ce maka ga abin da muka je muka tattaro Birnin Kebbi, ka to ka fito kai kwanci ga gidanka, ka yi tafi ba shi siyasa ba. Ya faɗa maka kira mutanen ka faɗa musu, su kuma su san matakin da za su yi ɗauka. Can ku kuma 'yan membobin siyasa na ƙauye, kamar yadda chairman na Buba ya faɗa, na san shi mazakari ne gidan siyasa. To in ya ɗauko kwamacala ce ya kawo ma shugabanni ko ku ɗauki action. Ku ɗauki action. Shi a siyasa. Wallahi APC ba siyasa suke yi yawa ba, ko ba su ma iya siyasa ba. Abin da a gare su jajircewa, kuma mu jajirce haka nan. Assalamu alaikum.